Mu san ta'addancin da Ɗan Fodiyo ya yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. Mu san ta'addancin da jikokin ƙasurgumin ɗan ta'adda Ɗan Fodiyo suke yi wa Hausawa a ƙasar Hausa. ‘Yan uwa, dangi, Hausawa, a hokum. A hokum, sallama irin ta ‘ya'yan Hausawa. Na fito a wannan rana zan yi wa jarumi jajirtacce jinjina da kuma jan hankali. Kafin faɗi sunansa, ya kamata in faɗi ranar da zan yi wannan magana saboda tarihi. Yau muna 22 ga watan 4 shekara ta 2025. Sunana Kalthum Alimba Jitami. Ni Alimba Jitami ‘yar Jigawa ce. A Jigawa ni ‘yar Kyawa ce. A cikin garin Kyawa aka haife ni. A Kyawa sunan unguwarmu Tsangayawa. Tsangayawar biyu ce. Akwai tsohuwar Tsangayawa inda kakanninmu su suka kafa ta, kuma akwai sabuwar Tsangayawa saboda ambaliyar ruwa domin kusa da kogi ne aka rereyo lokacin nan iyayenmu aka dawo da su sabuwar Tsangayawa. To kun san suna lamiri ne. Da suka taso daga waccan tsohuwar Tsangayawar aka kawo su sabon jeji aka yanka, sai suka sa mata Tsangayawa. Ka san ba tsangayen mutum baya so i canja sunan garinsu ko sunan unguwarsu ko sunan ubansa, baya ɓoye kansa. Na faɗi ɗan wannan tarihi ne wace ce ni saboda zan faɗawa Ado Doguwa wasu maganganu waɗanda kafin ne maganganun nan sai na yi maka addu'a. Ubangiji Allah ya kare mana kai, Allah ƙara maka nisan kwana, Allah kuma ya albarkaci zuri'arka, Allah kuma ya ji ƙan mahaifanka. Muna fata Allah ya ɗaga darajarka da martabarka, muna kuma ƙaunarka, muna kuma yi maka addu'a dare da rana, domin mai ido ɗaya ai baya wasa da dutse. Domin a kaf majalisar dokoki ta ƙasar nan kai kai kaɗai ne Bahaushe tantagarya, ba mu da kowa sai kai. Duk wanda yake cikin gurin nan ba Bahaushe ba ne ba, in kuma da Bahaushe a ƙara mana haske ba laifi ba ne, in na yi kuskure sai a tayar da ni. Ado Doguwa irin ƙoƙarin da ike a majalisa a matsayinsa na dattijo, ba dattijon shekaru ba domin yaro ne Ado Doguwa. Na ce yaro ba a gurina ba ni, a gurina ba yaro ba ne. Ado Doguwa a gurina babban yaya ne, amma yaro ne domin matashi ne mai jini a jika. To amma sanata ne. Sanata kuma shi su muke kira dattawa, su suke ba da umarni ai kaza ko kar ai kaza. To Ado Doguwa shi kaɗai ne duk a jihohinmu na ƙasar Hausa, Kano, Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Jigawa, Kaduna, ba wanda i miƙe tsaye ya ji tausayin Hausawa ya ce a bar kowa ya ɗauki makami ya kare kansa sai Ado Doguwa. Babu shakkun sauran ƙabilu sun yi, mune musu jinjina, amma Ado Doguwa inda ya birge ni da itashi sai ice ya kamata a bar 'yan ƙasa su nemi makami su kare kansu. Hausar kenan, ba iya al'ummarsa ba, duk 'yan ƙasa ike wannan maganar. Na san za ku ce yaban kai ne, ai dan Bahaushe ne kike koɗa shi. A'a, ai kun san ni in zan yi magana.
I think Nigerians at this moment should be allowed to also take arms. Nigerians must be allowed to take arms in defense of their innocent souls, defend their hard-earned resources and property. Because it's like a monumental failure. If the agencies of security have failed, then Nigerians should not be failed. Nigerians should not be seen as a failure. Let Nigerians organize themselves in the way, in the sense, in the name of civil defense.
Let them organize and raise defense for their own souls, innocent souls. Because if the responsibility of the government and the security agencies cannot be carried out democratically, then let's go to jungle. Everyone has cause to defend himself. Nigerians should no longer be running away from attacks. Nigerians should no longer be running away from unnecessary banditry in the face of helpless and baseless situation. I think Nigerians at this moment.
Wannan shine Ado Doguwa. Wannan 'ya'yan Hausawa ne, 'yan tsatson Hausawa ba sirki. Bahaushe gaba da baya tantagarya. 'Ya'yan Hausawa. Bayan Ado Doguwa ya yi wannan magana, ku yi haƙuri, wata magana ta shigo ciki, kun san sha'ani na waya. Bayan Ado Doguwa ya yi wannan magana a majalisar dokoki, lokacin da ike maganan nan ransa a ɓace ike, saboda al'ummarsa da ake zubar da jininsu, saboda waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, 'yan ƙasa ana zubar da jininsu. Kun gani ko? Kun gani ko Hausawa? Yasa nake ce ku zabura ku fito ku shiga siyasa. Just you imagine. A ce wakilanmu na Jigawa Hausawa ne, wakilanmu na Kano da a ce Hausawa ne, da wakilanmu na Zaria da a ce Hausawa ne, da wakilanmu na Kebbi a ce Hausawa ne, da wakilanmu na Sokoto a ce Hausawa ne, da wakilanmu na Katsina a ce Hausawa ne, da wakilanmu na Jigawa a ce Hausawa ne, me kuke tsammani? Da tuni an kawo doka wacce za a bai kowa makami ikara kansa, amma kash, shi shi kaɗai ne a cikinsu Bahaushe. To amma wannan ya ishe mu izina cewa duk Bahaushen da iji yaro matashi mai jini a jika ya fito shiga siyasa. Ado Doguwa shi ma yaro ne, ba ni babba bane ba. Allah iji kan Tijjani Ibrahim Kiyawa. Da Tijjani iya nan, da yanzu idan mu biyu ne. Yasa na ce muku farkon magana ta, mai ido ɗaya baya wasa da dutse. Don haka sai mu ci gaba da addu'o'i, musulminmu da kiristocinmu da 'yan gargajiyanmu, Allah ya kare mana Ado Doguwa. To amma bayan fa na yi wannan, Ado Doguwa, sai a yi haƙuri da ni. Ka san ni sabo da kaza baya hana yankanta, sai dai in lokacin yankan bai yi ba. Ni Kaltum Alin Bajitami na ce ko mahaifina ne ya dawo duniya, naga zai kauce, naga zai tafiya da Fulani, naga Fulani za su yaudare shi, to zan fito na faɗa wa al'ummar Hausawa gaba ɗayanta kam. Na ce to mahaifina ne, amma fa yi taka tsantsan. To amma kai ɗin abin da isa zan maka wannan maganar, ka san dai wannan muryar tawa akwai ƙauna, akwai soyayya, akwai ban girma ita, domin in faɗa zan ba haka nake magana ba. Raratu nake, zage-zage nake, tsine-tsine nake, la'ance-la'ance nake. To amma kai addu'a nake maka, Ubangiji i baka kariya, mala'iku 70,000 su baka kariya. To amma zan ɗora wata murya taka, zan yi warwara in tayar da kai daga barci, domin maganan nan da i jama'a, sai Fulani suka yi wani taro. Da suka yi taro sai aka ce a sarkin Daura i kiransa ibahi sarauta, domin Fulani sun tabbatar in ya fito takarar shugabancin ƙasa zai zama shugaban ƙasa. A matsayinsa na Bahaushe, mu Hausawa mu ne majority, kuma mu Hausawa kowa muna zaman lafiya da su, Yarabawa, Ibo, 'yan tsakiyar Najeriya, kowa aka ce wannan Bahaushe ne, zaɓensa zai yi. Sai Fulani suka ce sarkin Daura i kiransa. Sarkin Daura bai fi san inda kansa yake ba, banda maganganunsa yake haɗiye haɗiyensa, ba abin da yake, ba shi da lafiya, ya tsufa, a kowane lokaci za a ce ya rasu. Ba shi da lafiya, mutuwa ta Ubangiji ce, akwai tsoho yaro yake mutuwa. Ba fata nake mar ba, amma dai da mutuwarsa da rayuwarsa duk ɗaya ce ni dai a gurina, ban ga uwar da yake tsinana mana ba. Me yake tsinana mana? Babu komai. Sai ku yi haƙuri da ni. Za a ce ta yau Ado Doguwa addu'a, amma ta zo tana zage-zage. Ni ban zagi sarkin Daura ba. Na zagi mutum?
Mutum mutumi, ai Sarkin Daura ba mutum bane, ya riga ya ƙare, ya expire, Fulani suke iko da shi. Sarkin Daura matansa biyu, jikokinsa sun fi matan nasa, baya amfani da mata, ba zai iya ba, da zai shanye kamfanin Viagra gaba ɗaya ba zai iya amfani da mace ba ko na minti 5, amma kuma a cikin ikon Ubangiji matan suna nan suna haihuwa, kuma 'ya'yan Sarkin Daura ake kiransu. Ba shi kenan ba? To, zan ɗora Ado Doguwa, kun ji Ado Doguwa rai a ɓace, yana cewa a bar mutane su nemi makami su kare kansu, su kare rayuwarsu tsarkakekkiya. To ga Ado Doguwa a nan ma.
Duk wanda ya san al'adata ko yake da labari na ko yake gani na a aikace ko a yanar gizo-gizo, tun daga lokacin da mai martaba Sarkin Rano ya naɗa ni Sardaunan Rano, kamar yadda ka faɗa kuma Rano ita ce autan ba.
Sarkin Rano ɗan ta'adda, mashayin jini wanda ya kashe kakanninsa, sai aka ce i bashi sarautar Sardauna don su su samu wannan kujerar su dafe ta har ranar tashin kiyama. In an bashi Sardauna shi zai yi murna, shi ma ya shiga cikin sarauta. Kash, abinka na ba a wayar mar da kai ba, i karɓa ike tiriniya da ita. Allah ya ji kan Tijjani. An ce za a bashi, ya ce baya so. To ai Tijjani akwai allin baji ta mu tana nan kusa da shi, ba ta yadda ya ɓata sunansa ba. Ai ka faɗuwar was. Waye Sarkin Rano da zai baka sarauta? Takalminka ya fi uban Sarkin Rano daraja. Fitsarinka ya fi uwar Sarkin Rano daraja. Sai dai kai haƙuri Ado Doguwa. Sarkin Rano ubanka ya ci uwatar, in ji ni, ni allin baji tami. Ci gaba, ɗan uwa.
Ma'ana ɗa ce ga Daura. Tun daga wannan lokacin duk wani mataki da nake ɗauka na kare haƙƙi da mutuncin Hausa da Musulunci da ƙasar Hausa da arewacin Najeriya, dama na ɗauki gabaran yin wannan aikin kuma ina yi.
Kana kare Hausa da Musulunci da ƙasar Hausa da Hausawa. To, ka kyauta da kace ƙasar Hausa da Hausa da Hausawa. Kaga waɗannan Hausawan Musulmi suna ciki, Kiristoci suna ciki, 'yan gargajiya suna ciki, domin a ranar ma muna da 'yan gargajiyanmu. To, amma Musulunci da kace kana karewa, wannan Musuluncin? Ai Musulunci Ado Doguwa mutum bai isa ya kare shi ba. Na san kayi ilimi. ‘Ya'yan Hausa ba sa zama ba ilimin addini. Allah ya alƙawari shi ya sauko da Ƙur'ani kuma shi ne zai kare shi. Kenan Ado Doguwa baka isa ka kare Musulunci ba. Ka ɗauke zancen Musulunci in kana magana. Ka daina wannan, Fulani word ne, su ne suke wannan maganganun na kare Musulunci. Kai Bahaushe ne. Kai kana kare rai da daraja da tarihi da al'ada, domin sai da ran tukunna a samu addinin. Ci gaba.
Ko da yaushe ina so in yi wa mutanen Daura da kuma ƙasar Hausa gaba ɗaya, wanda nan ce headquarter, albishir. So a matsayina na wadda a yanzu sandan da yake hannuna kawai na majalisar tarayya ne. Ni wakili ne a majalisar tarayya. Ina cikin jerin shugabanni da suke yi wa ƙasar nan dokoki. Ina so in yi wa mutanen Daura da mai martaba sarki da duk wani Bahaushe da yake nahiyar Arewa albishir cewar zan ci gaba da ɗaukar matakin da za mu kare martabar Bahaushe da ƙasar Hausa.
Alhamdulillah, wannan abu ya faranta min raina. Za ku ci gaba da kare martabar Bahaushe da ƙasar Hausa. Wannan har yanzu kana nan kan layi, baka kauce ba. A yanzu ina nan ina bin bayan ka, tafiyar da kake daidai take. Miƙe tsaye, in ka kauce zan dawo da kai. Ci gaba.
Wanda suke addabar musamman abin da suka fuskanci rashin karatun zamani, rashin karatun addini, ko gararan ba da yaranmu suke na barace-barace, wanda duk inda kai sai a ce Bahaushe. Bi iznillahi, da taimakon wannan gwamnatin da muke ita a yanzu, domin gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, gwamnati da na yarda tana da kishin 'yan Najeriya baki ɗaya.
Da kyau. A nan ma duka tafiya tana kyau, baka kauce ba. Na ji daɗi da kace za a ilimantar da yaranmu su daina gararan ba. Naka sai naka. Ai ciwon nan ciwon ɗan uwa na ɗan uwa ne, kamar yadda mu mata muke ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. To ciwon Bahaushe na Bahaushe ne. A nan baka kauce ba, kana kan layi.
Mu tafi, ina bin bayan ka, inda ka kauce zan fusgo ka inda da kai layin da idace ka tafi. Ci gaba.
Sannan mutanen da suka kewaye shi suke aiki da shi, mafi yawansu 'yan arewa ne, masu kuma kishin arewa ne.
A'a, to kaga ka kauce, ka tsallake layi, dawo. Tsayan gyara maka tafiyar. Waɗanda suke zagaye da Bola Ahmed Tinubu 'yan ta'adda ne. Fulani ne, kai ma ka faɗa ka ce 'yan arewa. Kaga kuma da ka tahi zancen ƙasar mu ta Hausa sai ka ce Bahaushe da ƙasar Hausa da Hausawa. Nan kuma sai ka ce waɗanda suke zagaye da shugaban ƙasa 'yan arewa ne. Na'am, 'yan arewa ne, kenan ba 'yan ƙasar Hausa ba ne. A nan gyara nake so in maka. Na san za ku ji audio na ji an ce duka 'yan majalisu har waɗanda ba sa jin Hausa na cewa a yi musu translation. To ina fata in ka ji na dai kai baka san ni ba, ban san ka ba. Dan kar ka ce wace ce wannan na baka labari, wace ce ni din, dan mu ba mu san juna ba. Wannan karan ne, wannan ma kuma ba don kai maganganun nan ba, tsakanina ni da kai sai dai addu'a. In ne maka addu'a a koda wanne lokaci domin kai jarumi ne. Na ga irin ƙiyayya da Sunusi Lamido Sunusi da Kwankwaso suka yi maka, ba don kai jan namiji ba ne, da wannan kujerar ma sun karɓe ta sun bai Fulani. Har ƙone-ƙone an yi, an maka sharri, an maka ƙazafi, an kai ka kotu. Sunusi ba irin tunzura mutane da bai ba da shi da Rabi'u Musa Kwankwaso, amma da yake kai Bahaushen ne, ka birge ni da kace 'ya'yan baƙi. Wallahi ka birge ni, tabbas 'ya'yan baƙi ne. Mu ne masu ƙasa, mu ne masu gida. Daga nan ka fara kaucewa, yanzu na jawo hannun rigarka, ci gaba. Hannun rigarka a hannuna ike, ci gaba.
To za mu yi amfani da matsayinmu a gwamnati mu ba mai girma shugaban ƙasa shawara a bijiro da abubuwa na gwamnati, musamman hukumomi da tsare-tsare da shirye-shirye na gwamnati da za su taimaka a samu sauƙin barace-barace da rashin karatu na yaranmu a arewa.
Alhamdulillah, kaga ka dawo layin da muke. Wannan magana da ka faɗa tana da kyau, za ku ja hankalin shugaban ƙasa, kenan za a gina makarantu. Mai girma sanata, ai Goodluck ai yayi makarantu na allo wajen guda 500. Ba kuma musulmi ba ne ba, Kirista ne. Makarantu ne na addinin musulunci. Za a koya yaro Ƙur'ani da Larabci da Turanci. Yaro i zama dakta, i zama kamar kai, i zama shugaban ƙasa, i zama gwamna, i zama likita, i zama komai. Suwa suka hana? Wa'annan 'yan arewan da suka mamaye Tinubu su ne a wani lokacin suka mamaye Goodluck ɗin. Amma duk da haka ya bijire ya yi da i. Suwa suka hana a yi karatun? Fulani ne 'yan ta'adda. Ko da yake tukunna ba mu zo inda za a yi warwarar mai tsawo ba. Ci gaba, mai girma sanata.
Kuma za a ƙirƙiro abubuwan da za su taimaka wajen haɓaka kasuwanci da haɓaka sana'a, yadda 'ya'yanmu matasa za su dinga samun abin yi su daina garari a titi. Kwana-kwanan nan dukan
A gaskiya na ji daɗi za a ƙirƙiro da dawo mana da sana'o'inmu. Saƙa, sassaƙa, rini, gini, ƙira, dukanci, wanzanci, fawa. Kaga idan wannan abebaɗe aka dawo mana da su, to muna tsammani a ƙasar nan ko da man fetur ko ba man fetur, ko da diamond ko ba diamond, ko da wannan Californian ko ba Californian, wannan duk bai dame mu ba. Ina ma za a ce a ƙirƙiro mana da waɗannan sana'o'in, a wayi gari duk wani gold, duk wani man fetur i bushe a ƙasar nan. A nemi gold a Zamfara a rasa, a nemi Californian a Zamfara a rasa, ba komai a ƙarƙashin ƙasa sai ƙasar noma. Da wannan sana'o'in mu da sun ishe mu, wallahi da sun ishe mu. Mai girma sanata, har yanzu kana nan akan layi, ci gaba.
Shaida ne an sake tabbatar da hukumar nan da ake ce mata hukumar kula da almajirai, wadda ake so a yi amfani da ita wajen tsugunar da yara wuri ɗaya su yi karatu wuri ɗaya.
Ba za su tsugunar da su ba. Wannan ministry da aka yi, su waye shugabanni? Fulani ne, ba Bahaushe ko ɗaya a wannan shugabannin makarantun na almajiri. Kuɗi suke karɓa duk wata, 'ya'yan Fulani suke tura a ƙasan waje suna karatu. Namu 'ya'yan ana kashe iyayensu suna nan suna yawo a titi wajen miliyan 15 da sauran ƙabilu. A nan ina so in ka ji wannan odiyon na ka daɗa nutsuwa ka halkanta, biyo ni a hankali.
Saboda akwai abubuwan da baka sani ba. Wannan makarantu, wannan ministry da aka yi aka dage don a ci gaba da bautar da 'ya'yayenmu waɗanda aka sa su ɗin ma don in zaɓe ya zo a kai musu akwati su jefa wa Fulani akan haka ne. Waɗannan 'ya'yan fito da su za a yi, kowa i koma gidan ubansa, a yi makarantu, a dafa iyayensu, in ba su da gata 'yan uwansu, in marayu ne a gida irin na marayu inda ake a duk duniya a karantar da su. Mu Hausawa mai ka kallon abebe mu ba Fulatinin da zai shugabance su ko i wakilce su ko i jagorance su ko i karantar da su. Wannan ita ce mafita. In ba haka ba, abin da kai kake faɗa ɗin nan baka san gaskiya ba, waɗannan 'yan ta'addan da suke bebe da kai yaudarar ka za su ci gaba.
Dai ba tare da suna gyaran ba, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ce ta yi. Kwanan nan mai girma shugaban ƙasa ya kafa hukuma ta musamman, ma'aikata, ministry da ministanta da permanent secretary da dukkan tsare-tsare na ma'aikata don kula da harkar kiwo da inganta harkar noman shanu da dabbobi.
Ta, wannan ministry ne na Fulani. Kaga wancan ministry na almajirai kamata a ce Bahaushe ike riƙe da shi, Fulani suke riƙe da shi. Wannan ministry na kiwo Fulani suke riƙe da shi. Kaga mu ba mu da komai. Kai kai kaɗai muke da shi. Kai kai kaɗai ɗin in Allah da ka ji murya ta, domin kai jarumi ne, baka tsoron su shegu dukansu, baka tsoron su naga. To sai ka daɗa tunani, amma dai ci gaba tukunna.
Duk inda ka ji an ce noman shanu da dabbobi, wannan arewa ake ne. Za mu ci gaba da
Neman shanu da dabbobi ana nufin ƙasar Hausa, tsakiyar Najeriya, ƙasar Yoruba, ƙasar Ibo, domin duka muna noma. Amma wannan ministry ɗin suwa suke riƙe da shi? Miyetti Allah. Miyetti Allah ce take riƙe da shi. Ado Doguwa, mai girma sanata, gwara ka san wannan, ci gaba.
Ba wa mai girma shugaban ƙasa gudunmawa domin ya ci gaba da inganta wannan ma'aikata domin mutanen arewa ne za su amfana. Abu na gaba da nake
Kaga wannan ma'aikata da ka faɗa, mutanen arewa tabbas. Ba 'yan ƙasar Hausa za su amfana ba, ba 'yan tsakiyar Najeriya za su amfana ba, 'yan arewa. In an ce 'yan arewa kuma su ne Fulani, domin su suke ce arewa arewa, amma kai da bakinka da ka zo maganar ƙasar Hausa ce ka ce Hausa da ƙasar Hausa da Hausawa. To kaga akwai bambanci, ba Hausa ne za su amfana da ita ba, 'yan arewa Fulani su za su amfana da ita.
Tabbatar muku zan yi amfani da shi a matsayin ɗan majalisa. A yau ba shugabanci nake na majalisa ba. Shugabanmu shi ne mai girma Right Honorable Abbas Tajuddin Iyan Zazzau, shi ma ɗan sarki ne. Yawancin shugabanni da suke jerin shugabanci a majalisa dukansu 'ya'yan sarki ne.
Da kyau. Hausawa kun ji ko? Waɗanda suke wakiltar ku a majalisu na dokoki ‘ya'yan sarakuna ne, kenan Fulani ne. Nan sarakuna a gida suna shugabantar ku, can ‘ya'yansu a majalisar dokoki suna shugabancin ku, can a masallatai ‘ya'yan suna shugabancin ku, can a siyasa za su fito su shugabance ku. Ta ƙaƙa al'amuran ku zai yi kyau? Kun ga gaskiya ta fito, ku biyo ni a hankali.
Yawanci sukan ji kunya ne a zauren majalisa a ga suna kokawar sawa iyayensu riga. To irin mu
Ku kula, suna jin kunya a majalisa suka koko su sa wa iyayensu riga. Me ake so a nan? Za a yi amfani da Ado Doguwa, shine ummal aba'isin aka ce sarkin Daura. Buhari i faɗa. Shi Ado Doguwa bai san ma wannan sirrin ba, ni na sani. Buhari ice a neme shi sarkin Daura iba, sai a yi amfani da shi, sai i kawo doka a majalisar dokoki ta dawo da sarakuna kamar lokacin da ɗan Fodiyo yana nan. Ku biyo ni a hankali. Ku biyo ni a hankali.
Da ba iyayenmu sarki ba ne, sarakai ba ne, amma mun faɗo yanzu a cikin wannan jadawalin na inganta sarauta. Za mu jagoranci gabaran yin doka ta musamman da za ta sama wa sarakunan gargajiya, musamman masu asali da daraja, masu daraja ta ɗaiɗai, a sama musu gurbi a cikin tsarin mulkin Najeriya.
Ta, a nan ka faɗuwar was. Ka faɗi, ka yi faɗuwar babbar tasa gararam. Ka ce masu asali. Kai da bakinka ka ce wa'annan Fulanin baƙi ne. A yau kuma ƙaƙa suka zama masu asali akan sarautar da sarkin Daura ibaka. Ai na faɗa maka na ce sabo da kaza baya hana yankanta. Kar ka kalli wa'ancan magana da in ta farko, wannan magana da zaka ji zafafan maganganu ne. Allin baji ta mu ɗin kenan. In ka yi daidai ka ji daidai, in ba ka yi daidai ba ka ji ba daidai ba a bakina.
Su waye masu asalin? Wa'annan 'yan ciran? Wa'annan 'yan zina? Wa'annan 'yan gaba da alfatiya? Wa'annan wanda suka kashe kakanninmu? Wa'annan wanda suka kashe sarakunanmu? Wa'annan wanda suke rushe tarihinmu da al'adunmu? Wa'annan wanda suke so su share tarihin ba suke cewa Hausa ba kabila bace, yare ce. Haba sanata tashi, kaji muryar ta canja ko? Ai dama na faɗa maka. Ci gaba.
Domin su zama masu cin gashin kansu ta fuskar gudanarwa, kuma su zama suna da tushe wajen ba da shawara, suna da tushe wajen idan sun yi hukunci ko sun aiwatar da wani abu ya aiwatu domin tsarin mulki ya tanadar musu haka.
Ba yanda za a yi wannan ne ba zai yi ba, uban kuturu ya kaɗan. Ado Doguwa kana da mutane. Ado Doguwa kana da mutane. Mu ɗinnan Hausawa muna ƙaunar ka, muna son ka. Amma muddin ka shiga wannan layin, za ka yi wa gadon bayan ka, ba za ka samu kowa ba. Domin duk wanda ice zai dawo da wai ta'addancin da Fulani suka yi mana, kisan gilla, kisan kiyashi, wulaƙanta mu, ƙasƙanta mu, rufewa, fiɗewa, noman gandu, ɗauko azara, in an auren mace he sarki ya yi amfani da ita, wannan kake so ka dawo mana da shi? Ado Doguwa, abin da kake so ka dawo da shi kenan? Akan sarkin Daura da Sarkin Rano sun baka sarauta, kai in banda ma abun kunya. Kai ya kamata wannan ɗan iskar Sarkin Rano, kai ya kamata kai kiran shege zo durƙusa a gaban ka. Kai ne ɗan masu gida, shi agola ne, ɗan cire ne, ɗan zina ne, ɗan gaba da alfatiya ne, ɗan gudun hijira ne. Ci gaba.
A yau zancen da muke ciki, sarki komai girmansa bai da wani matsayi a tsarin mulkin ƙasa. Ƙasa kuma ta zama ta dimokuraɗiyya. Kuma kuskure ne mu bari ƙasarmu da ke tarihi irin wannan na Usmaniya, da ke da tarihi na sarautar gargajiya, muke da abin da za mu nuna wa duniya.
Tarihi na Usmaniya da kyau. Ado Doguwa, ka yi faɗuwar babbar tasa gararam. Kai ne kake cewa tarihi na Usmaniya? Kai faɗan Rano ne. Ina sarakunan Rano dubbannai? Baka faɗe su ba? Sai ɗan ta'adda, sai tsinannen albarka, sai la'antacce, sai ɗan cire, sai ɗan zina, sai wanda suka kashe sarakunanmu. Dan an yafa maka wannan bargon a ka, an nannaɗa kanka da baƙin da matacin koko fari a kanka, da baƙin bargo a kafaɗarka. A'a, Ado Doguwa. A'a, Ado Doguwa, shiga hankalinka. Wannan ba za ta saɓu ba, bindiga a ruwa, muddin ka ce za ka yi wannan. Ba kai za ka kawo wannan dokar ba? Ƙasar Hausa, matasan Hausa sun taso, za ka yi da na sani. Domin yanzu an ka shige gaba aka yi wannan dokar. A siyasa ce ƙasar, siyasa ta kai ka wannan gurin. Siyasa za ta kai 'yan bana bakwai wannan gurin. Za a cire wannan dokar, a wannan lokacin za ka samu kanka a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. A wannan lokacin za ka samu kanka a cikin da na sani. A wannan lokacin za ka ciji ɗan yatsa ka ce ina ma ba kai ba. Su ba za su iya ba, ai ba iya ne ba za su yi ba. Sun kawo an ƙi, sun kawo an ƙi, yanzu za a yi amfani da kai. Saboda he tarihi ka zagin ka, ai a ce ai Bahaushe ne ma ya dawo da wannan zaluncin da kisan da zinar da ɗauko azarar da noman gandun da ƙasƙanta Hausawa, ai Bahaushe ne i. Ai dama shi Bafulatani haka ike, maciji ne, baya ramin kansa. Ai Bafulatani baya faɗa, sai dai isa mutane su yaƙi juna i koma gefe i ka dariya. Sun ga da Kiristoci da Musulmi yanzu ba za a yi faɗa ba, yanzu za su ɗauko mana kai, su kawo mana kai don mu ƙone ka. Abin da yasa suke so, san san in ka faɗa haka za mu fito mu ƙalubalance ka, kuma in ka ce za ka fito takarar gwamna ba za ka sami mai zaɓar ka ba, don haka suke so su ƙone ka, ka janye maganar ka. In kana so ka zama gwamna ko shugaban ƙasa, ka janye maganar ka, kana da dama a yau in ka fito takarar gwamna, wallahi tallahi ci za ka yi. Ka fito takarar gwamna a Kano, Ado Doguwa, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ci za su yi. Ni kaina wallahi sai na yi fastoci, na sai motoci, an tafi ƙauyuka, local government 44, ba inda ba zan sa ƙafata ba ne maka kamfe, ba tare da na san ka ba, kuma ba na son komai a gunka. A'a, sai jini na da ike jikinka, jininka da ike jikina. Amma muddin ka ce za ka yi wannan, za ka tsinci kanka an ƙone ka rumus, Kamar yadda muka ƙona Rabi'u Musa Kwankwaso, muka ƙona Atiku Abubakar, muka ƙona ‘'Yan Rufa'i, muka ƙona Manja Almustapha, to sun ɗauko ka kai ma sun kawo don mu ƙone ka, to ba za mu ƙone ka ba, mu har yanzu muna da kyakkyawan hope a kanka. Ka janye maganar ka, kar ka kuskura, idan ka kuskura kai wannan za ka yi bi babu. Sai ka gama tsaf su kashe ka. Sai ka gama tsaf su kashe ka, duk abin da za ka yi wa Fulani ba ka yi musu kamar yadda ‘'Yar Aduwa yi musu ba, daga ƙarshe su ne ajalinsa, su suka kashe shi. Ƙarasa maganar ka.
Ƙasar mawayi gari a ce sarkin Daura wanda yana tarihi na mulki aƙalla shekara 2000 tun daga Daura ma da Bayajidda, a ce yau in an zo tsarin mulkin Najeriya sarkin Daura ƙarƙashin kansila yake, ko sarkin Daura wai umarnin shugaban ƙaramar hukuma zai karɓa. Na yi imani waɗanda suka yi wannan a baya in suna da rai yanzu suna takaici ko suna da nasarar wannan abu. Ni
Ka ce Bayajidda, a nan zan ɗaga maka ƙafa domin baka san tarihi ba, da yawa mutane ba su sani ba. Wannan odiyon nawa in ka ji shi, ka sa yaran ka su ka bibiya ta a Jarumar Hausa. Tarihin Bayajidda tarihi ne na ƙarya, dama dan a da kai hakan aka ƙirƙiro shi. Ko kuma 'ya'yan Fulani, ba za mu zagi Ado Doguwa ba, ba za mu ci mutuncin Ado Doguwa ba, ba za mu ƙi Ado Doguwa ba, namu ne, jininmu ne, muna tare da shi. Amma muddin kai kuma Ado Doguwa ka tsaya ka ce za ka shige gaba, wai har a dawo da masarautu, to wallahi za ka yi da na sani. Mutanen da muƙiyanmu ne, ka ji fa sarkin ɗan gidan sarkin ɗan gidan wannan tsinan ne Ado Bayero. A Barna fa aka bai unguwa aka yi ta Hausawa, ya hau mota ita fa ya ce ai wa Fulani tasu, tsaya ka ji.
Sai dai tunda an kafa Hausawa unguwarsu, mu ma Fulani muna so a kafa mana.
Tun da an wa Hausawa unguwarsu, su ma Fulani suna so a yi musu tasu. Ado Doguwa, ka ji abin da sarakuna suke yi wa Hausawa.
To me kake so in maka?
Waƙan nan ta zai za ka mana.
Tarihin gwagwarmayar da kuka yi.
Ya fara yin waƙa shi ne.
Tarihin da Allah ka ƙyale ni, su mai line. To ka bar nan mana na yi.
Na.
I will come to wannan abin.
A wannan ƙarnin yanci aka ce ana so za a nema, amma da aka ce ana neman yancin, sannan Malam Aminu Kano ina Maru, da Malam Aminu Kano ya shigo wajen Sabu ɗan Mai Kwaro, shi ne da Mudi Sipikin da Abdulkadir ɗan Jaji da Baban Liya Manaja, su ne suka je wajen Malam Aminu Kano suka ce ga wata ƙungiya mun kafa.
To kun ji, Hausawa da kuke kafa ƙungiya, ku nemi waɗansu ku ce ga himinyi, ku tsaya ku ji abin da Malam Aminu Kano zai yi. Malam Aminu Kano waɗannan sarakunan shi su ne iwa aiki. Ba don haka ba da yanzu ba don Malam Aminu Kano ba da yanzu an kore waɗannan sarakunan ma, da Ado Doguwa bai samu bakin magana ba, da yanzu shine ma sarkin. Kai Ado Doguwa, kai ya kamata ka zama sarki na Rano mai daraja ta ɗaya, domin kai ne Bahaushe. Ci gaba Dambazau. Ba ni labari ko kuma ka bawa Ado Doguwa labari don bai san wannan labarin ba.
Me manufarta? Yace manufarta za mu hana noman dole. Ka san noman dole? Kamar taron nan namu, sai mai unguwa sai ya zo sai ya zube fara tunu a nan. Sai ce kowa ya ɗauka za mu je gandun sarki za a yi aiki. Tun da ƙarfe 7 za ku fita na safe, ba ku za ku dawo ba abin da zan gaya ma sai ƙarfe 5. Kuma ku zo ku durƙusa a gaban mai unguwa, abin da zan gaya ma ku yi godiya. Amma ba kowanne ni. Sisin kwabo ba za a ba ku ba.
Ado Doguwa kaji? Wannan kake so ka dawo da shi? Ina so ka ban ansa.
Za mu hana a yanko azara kamar daga Bichi ko daga Badime ko daga Ɗanbatta ko daga nan Ungogo ko daga nan Jogana ko daga Tamburawa ko daga Udul. Haka za a yanki azara, abin da zan gaya ma kamar guda shida ko bakwai a ɗora ma Aka a ce ka kai fada.
Ado Doguwa, abinda kake so ka dawo da shi kenan, mu 'yan ƙabilar Hausa muna tambayar ka, kar su ƙone ka, za ka yi da na sani. Ci gaba.
In ka kai daga zuwa aje a fada kawai kai towarka. Za a hana ka hango mai unguwa, kamar daga can ina nan kamar ƙofar gida, kai kuma kana nan, daga can haka za ka yi. Sai ka kwaɓe takalmanka, sai ka yi haka, sai ka sau rigarka. Haka za ka taho kana diddike, ka zo abin da zan gaya ma daga zuwa ka zo ka durƙusa. Ka yi gaisuwa, wane ne? Eh, to madalla.
Ado Doguwa, abinda kake so ka dawo da shi kenan, ka fito ka ba mu ansa. Ka ji abin da su sarakunan suka rasa, abin da suke ƙoƙari su dawo da shi. A ɗauko azara, a ɗora wa Hausawa su kawo gidan Fulani. A bai Fulani fatanya, su tafi su noma a gonar Fulani ba a gonakinsu ba. Ai yanzu ma ana nan anai, za ka tabbatar da shi? To wallahi, tallahi Ado Doguwa ka yi taka tsantsan. Za su ƙone ka rumus, sun san kai ɗin nan a yau in ka fito takarar shugabancin ƙasa, 'yan ƙasan nan gaba ɗaya za a zaɓe ka saboda kai Bahaushe ne. Su ba za a zaɓe su ba, sun san wannan, shi yasa suka yi so su ƙone ka rumus. Muddin ka ce za ka yi wannan, kai da shugabancin Najeriya wallahi har abada ba za ka yi ba. Muddin ka ce za ka yi wannan, kai da gwamnan Kano wallahi ba za ka taɓa zama gwamnan Kano ba. Domin mu Hausawa da ka ƙirƙiro wannan masifar za ka ce kai za ka yi jagoranci a dawo da Fulani, azabtar da Hausawa, ƙasƙanta Hausawa, bautar da Hausawa, cin zarafin Hausawa. Ka ce za ka tabbatar a yi, to za ka wayi gari wannan sanata ɗin ma za ka rasa shi. Da gaske nake. A ranar ɗin ma wallahi ba za ka sami mai zaɓar ka ba. Domin 'ya'yan da yau muke maka alfahari kana nema musu aiki kana ƙoƙari ko muna sane da kai. Kana ƙoƙari Ado Doguwa. Allah ya maka albarka. Muna alfahari da kai. Amma kar ka yadda Fulani su yi amfani da kai. Wannan abin da suke so su sa ka a ciki, su ba za su iya ba. Za a tunda 'ya'yan sarakai ne baki ka ce duk waɗanda suke majalisa 'ya'yan sarakai ne. Kaga ba mu suke wakilta ba, Fulani suke wakilta, shi yasa ake kashe mu. To da ka fito kamar za ka yi kuka a majalisa kake ce a bamu makamai. Da Hausawa ne da ba sun dafa maka an yi doka an ce a ɗau makaman ba. Da Hausawa ne da ba sa mana makaman ba sun bamu. Da Hausawa ne da ma an kashe 'yan uwan naka, ka ga yadda ake 'yan uwanka faɗe, ake kashe su, ake kore su daga ƙauyukansu. Kuma na ga ɓacin rai a fuskarka. To amma abin da kake so ka dawo da shi babban hatsari ne a kanka, a kan future ɗin siyasarka.
Sannan a ce sauka lafiya. Amma in ba ka yi wannan diddigen ba, ba ka zo ka yi wannan gaisuwa ba, haka za a kamo ka abin da zan gaya ma sai an ɗaga ka an dabbara da ƙasa, a yi ma duka. Ba gaira babu dalili.
Ado Doguwa, ka ji abin da kake so ka dawo da shi. Idan mun ga masu unguwanni, in cire takalmina, ina dindike, in ban ba a ɗaga ni sama a doka da ƙasa a yi min dukan tsiya. Kuma ka tabbatar doka ce a majalisar dokoki, ka tabbatar a yi haka ɗin. Ba za ku samu ba insha Allah, ko ka kai wannan mission ɗin, bi iznillah, bi iznillah ba dai wannan abin ya karɓu ba. Sauran ƙabilu ba za su dafa muku ba insha Allah. Bi iznillah. Ba dai manufar Fulani da suke so su yi amfani da kai tsarkakakke, ai ka zagin ka, ai ka zagin 'ya'yanka a gaba a ce kai ka dawo da bauta da aka bautar da iyayenmu da kakanninmu.
To shine sai aka shigo da wannan jam'iyya ta NEPU. To da aka shigo da ita sai aka fara gwagwarmayar neman wannan 'yancin. NEPU ita ta hana noman dole. NEPU ita ta hana a yanko azara a ɗoro ma a ka. Ka zo ka kai fada. NEPU duk ita ta hana wannan.
Ado Doguwa, waɗanda suka hana wannan aikin a ciki har da ɗan uwan uwata, uwa ɗaya uba ɗaya, Sardauna i kashe shi. Ka fahimta?
To saboda haka abin da nake so in ja hankalinka, ka shiga hankalinka, ka shiga taitayinka. Idan giya ce ta wannan ɗan kwalin da aka ɗaura ma da bargon da aka saka maka a kafaɗa, idan ta ka sha ka tsirga kai bacci ka tashi, tuna kai Bahaushe ne kai. Ko kuma 'ya'yan Fulani, zagi ko cin mutunci ko ƙasƙanci ba za mu yi wa Ado Doguwa ba, domin takalmin Ado Doguwa ya fi ɗan Fodiyo daraja a idonmu. Fitsarin Ado Doguwa ya fi duk Fulanin duniya daraja a idonmu mu 'yan ƙabilar Hausa. Kai kuma Ado Doguwa, abin da nake so da kai, tsaya ka ji, duk wanda ije jikin Fulani za su kawo ƙarshen sa. Ka manta 'Yar Aduwa? Ka san abin da ya kashe 'Yar Aduwa? To shine zai kashe ka. Tsaya ka ji.
Daga cikin abin da ya kashe shugaba 'Yar Aduwa shine hawan jini. Abokina mai bashi shawara na musamman akan harkokin shari'a lauya ne, ya ce lokacin da ya je ya same shi akan kuɗin wutar lantarki da aka cinye, ya ce da ya ɗaga kai ya kalle shi, ya ce sai sun kui da kai. Ya ce sai ɗauka nazari ne irin na manya, sai ba shi wuri. Ya ce yana fita aka ce ya suma, shine aka rahala shi aka yi Saudiya da shi. Dawowar da bai yi ta cikin lafiya ba kenan har ya mutu. Heart attack. Me yasa? Saudiya ta ba da kaza, ta ba da falwaya, ta ba da transformer, ta ba da kaza, ta ba da kaza, ta ba da kaza. Sai aka ce mishi ga kaya sun tabbata, ya ba da kuɗin aiki. Naira biliyan 11 ya ɗauka ya bayar. Suka kasafta tsakanin sanatoci da commissioners waɗanda suke wakiltar zones da wasu manya, suka rabe ta gaba ɗaya. Kwana nawa suka yi a gidan prison da aka kai su? Kwana 28. Manyan sarakunan ƙasanmu na musulunci da ke wakiltar Ɗan Fodiyo su suka je suka kama sarkin Katsina, ya kama musu ƙafa, aka je aka roƙi a sako su, yaran su ne. Shikenan, ta ƙare. Ina wanda suka cinye kuɗin 'yan sanda kwanakin nan na fensho? An sako shi shekaran jiya, yau kwana 4. Shikenan, magana ta ƙare.
Ado Doguwa, abinda Ichidoma ba zai bar awai ba, Fulani suna niyyar kashe ka. Fulani sun kashe Tijjani, kai ka san shi. Tijjani kwazan ɗina ne. In ka ga Tijjani, to ka gani. Kwazan ɗina ne, su suka kashe shi, ya ci takarar sanata. Badaru da Sule Lamido su nake zargi sun sa masa poison a abinci sun kashe shi. Wallahi, tallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa, idan baka yi nesa da Fulani ba, za mu ji wata rana wuf ɗaya ka faɗi ka mutu, za su kashe ka. Akan yanzu suna so su yi amfani da kai, sai ka kawo wannan ƙudurin, ka biya musu buƙatar sau, sannan su kashe ka. Me za ka yi da wannan tsinanniyar sarautar? Sarautar banza, sarautar wofi. Sarauta ta zama old fashion. Za ka iya zama shugaban ƙasa, za ka iya zama gwamna, ba abin da ba za ka iya zama a ƙasar nan ba. Ƙabilun ƙasar nan suna ƙaunar Hausawa, suna ganin darajar Hausawa, suna ganin mutuncin Hausawa. Kana da chance ɗin da in ka fito takarar shugabancin ƙasa, Hausawa miliyan 85 naka ne, a tafin hannunka suke. Ba ma buƙata kai kamfen, mu ne za mu shiga ƙasar Yaraba da ƙasar Ibo da tsakiyar Najeriya mai maka kamfen ka zama shugaban ƙasa. Amma muddin ka ce za ka yi tafiya da Fulani, ƙudurin Fulani da suke so su ruguza ƙabilar Hausa, su ruguza ta, su rusa ta, za ka bi, to za ka yi da na sani. Ko da yake baka san tarihi ba. Dama ai an ce idan ana so a mulki mutum sai an ruguza tarihinsa. Zan ɗan ɗora maka wani abu ka san hatsarin abin da kake ciki. Wannan Bayajidda da ka faɗa, a tarihi babu wani Bayajidda. Duk ƙarya ce.
Haka tsarin mulkin duniya yake. Duk gunda kaga an je an mulke su, to ba a ci nasara a kansu ba sai da aka batar da al'adarsu, ya kasance sun rikide. In aka faɗi al'adarsu ma sai ka ji kaman wani tarihi ake ba su na wani zamani da ya wuce can baya, sun ma manta. Kaga na farko, ko wanda ya hau ɗinnan a K point ɗin nan, ai na so yana nan mu wasu tambayoyi. Ai abin da ya sa zaka ji suna da ƙoƙarin cewa kaman a Hausa yare ce. Ka san akwai wani labari da aka kawo marar tushe, marar asali, marar kan gado, wai labarin wani ana ce masa wai Bayajidda, wata tatsuniya da bata da daɗin ji, bata da asali.
To wannan labarin shi aka yi ta bi ana koya mutane a makarantu, ana koya mana muka taso, mu ma duk mun zata labarin gaskiya ne. Ake nuna mana cewa wai muna da alaƙa da wani Balarabe daga wata ƙasa wai sunanta Iraki. To irin wannan tunanin yake saka mutane suke ga a'a, ai kaman wannan yaren na Hausa, wannan Hausar da ake yi ai haɗe-haɗe ce. Wani zai iya ce maka eh to ai Turawa sun shigo su ma sun ɗan jefa yaren su a ciki. Baka ji da ya fara magana yake cewa ai yawanci akwai Larabci a cikinta. In ka masa tambaya kuma zai kafa maka tarihi, labari da tarihin Bayajidda. Wannan labarin kuma kwata-kwata ba kai a tarihi, a masana tarihi ma wannan labarin inda ƙasa ne wanda suka san kimar al'ada, wanda ƙirƙiro labarin nan ma ya kamata a ce na prison.
Kuma ban gince ka ba shi.
Ado Doguwa, da ƙasa ce da take da doka, wanda ya ƙirƙiro wannan tarihin na Bayajidda da ya kamata a ce yana cikin prison.
Al'ada kaga shine kamar zamantakewa da kuma wato ra'ayoyi na mutane da kuma yanda ake al'ada. Kaga ba in aka ce culture, kaga ta haɗa da addini. Bahaushe tun kafin musulunci ya zo yana da addininsa. Abu na farko kenan. In aka zo Bahaushe yana da kasuwanci da fasaha ta yadda yake aikin noma, yake ƙere-ƙere, yake da wasu abubuwa wanda za a kiransa al'adarsa ne ta samar masa da waɗannan abubuwa. Akwai wasu abubuwa da za a ce kamar kayayyakin da yake sakawa, su ma al'adarsa ce, da irin gidajen da yake ginawa, shi ma al'adar mu'amala da mutane zaka ga al'adarsa ce. Saboda Bahaushe tun ko bayan musulunci ma ya zo masa, a musulunci ana cewa ba a buƙatar in zaka gaishe da mutum sai ka zauna, amma Bahaushe ya kasa yadda da wannan wato abin. Zaka gani duk inda aka juya Bahaushe idan ya je gu zaka ga ya tsuguna ya gaishe da mutum, saboda al'adarsa ne ta bi jininsa. To kuma zaka zo ka ce wai Bahaushe, wai Hausa yare ce ba al'ada ba. To duk ina ka bar wannan abubuwan, suna da addini. Addinin su ne ma wanda suka ƙi karɓan addinin musulunci sai ake kiransu da maguzawa. Ba wai maguzanci ba ne addini, wanda suka ƙi karɓan addinin musulunci ne sai ake kiransu da maguzawa. Kaga kenan suna da addini, an zo an tarar da su suna da addinin su, suna da al'adarsu, suna da harkokinsu da sana'o'insu da komai. To wannan shine ake cewa al'ada. Yare kuma dama shi abu ne wanda ya kamar yadda an faɗa a baya, ya dole ne na canjawa, shi zamani yake canja yare. Ko turanci yanzu zaka samu, turancin da ake a da in ka je Ingila zaka samu ba shi ake yanzu ba. Kuma nan da shekaru masu zuwa zaka samu turancin da za a yi a nan gaba ba shi ne ake yanzu ba, sai dai duk wanda kai masa magana zai fahimci me kake faɗa. To shine ni abin da nake so in ɗan ƙara magana a kai, ba komai ba dama saboda shi key point ɗin nan da ya magana, na so ma yana nan mu tattauna da shi, da yake cewa mu shiga Google. To na yi niyya mu shiga wato fannin ilimi na sanin yare da kuma tarihi, watakila ya ba mu abin da ba mu sani.
Ta, Ado Doguwa, zan tsaya a nan. Wannan shine martani na ɗaya, zan maka na biyu, zan maka na uku. A kowanne zan ɗora maka evidence daban-daban daban a irin ƙiyayyar da Fulani suke wa ƙabilar Hausa. Ka tashi daga barci, kar ka yadda su ƙone ka. Yanzu sun ka tsole musu ido, suna tsoron ka, sun san kai Bahaushe ne, sun san damar da kake da ita su ba su da ita, to so suke su ruguje ka, su rushe ka, su goge tarihin ka. Daga ƙarshe ina addu'a Ado Doguwa, Allah albarkace ka, Allah i wayar maka da kanka, Allah i ganar da kai, Allah kuma i kare mana kai. Muna tare da kai 100% idan ka bi hanyar daidai. Ba ma tare da kai, za mu yaƙe ka, za mu ƙalubalance ka in ka ce za ka yi tafiya da miƙiyan mu Fulani. Domin ko ka sani ko kar ka sani, tsakanin Bahaushe da Bafulatani miƙiya ne. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.
Yaushe kake tunanin Bahaushe da Bafulatani za su zauna inuwa ɗaya? Ka je ka binciki tarihin Bahaushe da Bafulatani. Abokan gaba ne, abokan gaba na gidi.